أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إذا أعطيتنا فجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فجعل المنع عطاء، يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wata ta daidai da yammacin mai tarin albarka, wata ta daidai da yammacin 8 ga watan Almuharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wata ta daidai da yammacin 3 ga watan 7 shekara ta 2025 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, a karatu mun gama fasali a fasalin da yake mana bayani akan tsare-tsaren sallah. Yau kuma za mu tashi akan fasalin da yake bayani akan sujjadu na rafkanuwa wadda ake yi a sallah. Shine za mu tashi a feti na 104 a cikin wannan littafi na Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'atul Azhariyya, wanda zama na nawa? Yawa, wannan shine zama na 22 a cikin jerin wannan karatu mai tarin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun: sujudu sahwi sunnatin, sujudu sahwi sunnatun linaqsi sunnatin mu'akkada min sunani salati, wa hiya samaniyatun: qira'atu ma siwa ummil Qur'an, wal jahr wal israr, والتكبير سوى تكبيرة الإحرام، والتحميد، والتشهد الأول، والجلوس الأول له، والتشهد الأخير. ولا سجود لترك سنة غير مؤكدة كتكبيرة واحدة غير تكبيرة الإحرام، ولا لترك فضيلة كالقنوت في الصبح، فإن سجد لهما بطل صلاته، ولا لفريدة كتكبيرة الإحرام، أو لزيادة قول مبدل أو لزيادة قول غير مبدل للصلاة كالكلام القليل سهوا، أو فعل غير مبدل كزيادة ركعة في الرباعية سهوا، والانصراف القريب من الصلاة سهوا. ومحل سجود السهو مختلف، كالزيادة فقط يسجد لها بعد السلام، والنقص فقط أو النقص والزيادة يسجد لهما قبل السلام. وصفته سجدتان يكبر لهما في ابتدائهما والرفع منهما، ويعيد التشهد في القبلي ثم يسلم. فإن صح المأموم خلف الإمام فإن الإمام يحمله عنه، ويلزم المأموم صحو الإمام وإن لم يصح معه ولا حضر صحوه، والله أعلم.
Allah ya saka.
Amin. Malam ya ce mana faslun, a ya ce rabe wata magana daga wata. Sujudi sahawi sunnatun, ya ce sujjadar rafkanwa sunna ce. Wato idan an ce sujjadar rafkanwa, ita ce sujjadar da ake yi a sallah domin gyaran sallah. Wannan kuma abin da ya sa malam ya ce mana ita sunna ce, kun san da abin da aka ce sunna shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To wannan kyakkyawan abin koyin da yake cikin lamarin manzon Allah, to a ce manzon Allah ya yi abu sai a kira shi sunna, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a aikata abu, ko ya ga an aikata abin Annabi ya tabbatar da shi. To wannan shi ake kira sunna. To shine ya ce mana sujjadar rafkanuwa sunna ce. Me yasa ta zama sunna?
Ba dan komai ba sai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya taɓa yin rafkanwa a sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya tabbatar da cewa ya yi rafkan wannan, a kunce bayan an tabbatar masa, manzon Allah sai ya tashi ya kawo abin da ya rage a sallar, sai kuma ya yi sujjada kafin sallama. To wannan sujjada da manzon Allah ya yi kafin sallama, sai ta tabbata a sunna cewa duk wanda ya yi sallah ya samu wani kuskure, to ba wai za a ce masa sallar ta ɓaci ba ne, domin shi dama manufar shaiɗan, in ka zo kana sallah lokacin da ka samu rafkanuwa, to ya fi son ka diririce, ka rikice, ka rasa yadda za ka gyara sallar. Idan ka rasa yadda za ka gyara sallar, to shi kenan sai bukatarsa ta biya, tunda ka rasa yadda za ka yi, a ƙarshe sallar sai ta ɓaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana yadda za a dinga yin sujjada idan mutum ya samu mantuwa ko matsala a cikin sallah. Wannan akwai Zulyadaini, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ran da manzon Allah ya yi rafkanuwa, manzon Allah ya yi raka'a biyu a sallah ɗaya daga cikin salloli na yammaci. Aba Huraira ya ce ya manta da cewa sallar ita ce a zahar ko la'asar ne manzon Allah ya samu wannan matsalar a ciki, ya manta. To sai ya zamana cewar da aka ce manzon Allah, ya Rasulallah, a kusirati salatu am sita, ya ma'aikin Allah, ka yi kasarin sallan nan ne ko kuma mantuwa ce ta same ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ko ɗaya. Daga baya kuma sai manzon Allah ya tambayi sahabbai ya ce, aka ma ƙala Zulyadaini, wannan bayani da Zulyadaini yake faɗa maganarsa gaskiya ce, mun samu ragi a sallah? Suka ce e. Sai manzon Allah ya zo ya yi kabbara, ya kawo abin da aka bari, sai kuma manzon Allah ya yi sujjada ba a di'a ne. To abin da nake so a fahimta, maganar da malam ya ce sujjadar rafkanuwa sunna ce, ba don komai ba sai don manzon Allah ya taɓa yi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wasu hadisai cewa Allah subhanahu wata'ala ya jefo masa mantuwan nan ne don al'umma su koya daga gare shi. Saboda idan manzon Allah bai taɓa yin abu an gani ba, to sai kaga abin ya dawo hatta a tsakanin sahabbai, sai kaga kowa yana cewa shi fahimtarsa ga yanda za a yi, shi fahimtarsa ga yanda za a yi. To amma in manzon Allah ya yi an gani, kun ga yi magana ta kare.
Gaske.
To wannan shi ne. Sai malam ya ce mana li naqsi sunnati muakkada, idan an rage sunna mai ƙarfi, in an rage sunna mai ƙarfi min sunani salati, daga sunnonin sallah, a nan ne ake yin sujjada. Ya ce mana wahiya samaniyatun, su takwas ne guraren da ake yin sujjada. Qira'atu ma siwa ummil qur'an, idan har mutum ya zama ya manta abin da ba Fatiha ba, ma'ana ya manta a karatu na sura, to idan mutum ya manta kawai Fatiha ya karanta bai karanta sura ba, kun ga ai a nan zai yi sujjada qabli domin yayi ragi ne a cikin sallah. Wal jaharu, gurin da ake bayyanawa sai ka manta baka bayyana ba, ai kun ga nan ma kayi ragi, to shikenan a nan ma za a yi sujjada qabli. Wal israru, gunda ake ɓoyewa sai ka manta baka ɓoye ba sai ka bayyana, kun ga ainan kuma kayi ƙari ne, to abin da za a yi a nan gurin